Malamin addinin Musulunci Sheikh Kabiru Gombe, wadda yake yawan wazi akan mata, za ku ga hotunansa tare da iyalansa. Malamin fitacce ne a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wani mai suna Ibrahim Shehu Giwa, wadda ya wallafa hoton Sheikh Kabiru Gombe tare da 'ya'yansa mata biyu a shafinsa na Facebook tun a watan Maris na 2021, ya yi nuni da cewa malam ya ce ya fi nuna hotunan 'ya'yansa mata fiye da maza. A binciken da muka yi a shafukan sada zumunta da kuma yanar gizo, mun sami hoton Sheikh Kabiru Gombe tare da matarsa suna shaƙatawa da ma 'yarsu, kamar yadda dai za ku gani.
Wato wata ka'ida ce cikin addinin Musulunci, shine alamatu qabulil hasana alhasanatu ba'daha. Alama da take nuna ibada da kai Allah ya karɓa shine aga kuma Allah ya ƙara sauƙaƙe maka yin wata ibadar bayan wannan. Menene alkhairin da ake so musulmi ya yi bayan ya kammala wannan azumi na watan Ramadan? Shine azumi na sittu Shawwal. Abinda ake cewa sittu shine shida, Shawwal kuma shine wannan watan da ake ciki. Ma'ana ana so ka azumci kwanaki guda shida a cikin wannan wata na Shawwal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahar. Duk wanda ya azumin watan Ramadan bayan ya kammala, sannan kuma sai biyo bayan shi da azumin muka guda shida a cikin watan Shawwal, Allah zai ba shi lada kamar ya yi shekara guda yana azumi. Wannan wata falala ce da baiwa da Allah maɗaukin sarki wannan al'umma. Wannan azumi na sittu Shawwal, abin da ake buƙata kamin dai watan sallah ya ƙare ka yi su. In kaga dama kana iya yin su a jere, in kaga dama ka yi su a farkon watan, in kaga dama ka yi su a tsakiya.
Tun yana matashi, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya shiga ƙungiyar Izala matsayin ɗan agaji, daga nan kuma ya tafi ƙasar Saudiya domin ci gaba da karatunsa na addini. Tun a watan Disamban 2011 ne Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya zama babban sakataren ƙungiyar Izala ta Najeriya. Yana yin tafsirin kowane shekara. Yakan zuwa ƙasashe kamar su Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, England da dai sauransu domin gabatar da da'awa. Kafin Sheikh Kabiru Gombe ya zo mai yin wazi a ƙungiyar Izala, ya fara zama allarama mai jan baki tun yana ƙarami, kafin daga bisani ya juya zuwa mai yin wa'azi, wadda a halin yanzu karatuttukansa ta zaga ƙasashe daban-daban.